Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Idan wannan ne karo na farko da ka shiga wannan YouTube channel ɗin tamu, kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zarar mun ɗora. So ɗaya daga cikin signal ɗin da nake bayarwa ga wato VIP nawa, gashi nan na zo na ba da shi akan trial signal ɗinmu. Wannan trial signal ɗin ba wai na yi shi bane don dole dole zan rinka sa wato signal. Ina sawa ne duk bayan kamar a ce a month bai fi sa sau biyu ba ko sau uku. Saboda mutane su ga accuracy ɗin irin signal da nake bayarwa a premium services nawa. So alhamdulillah, a premium services ɗina ina da abubuwan da suka danganci in baka iya forex ba ma, insha Allah once you join za ka san mataki mataki da mutum zai bi domin ya zama professional trader. So bayan nan kuma akwai ayyukan da muke so mu kammala akan office namu, wanda idan muka gama za ku rinka gani na live ina fitowa ina muku bayani dalla dalla akan yadda wato za ku rinka yin trading. Saboda ganin nawa, in ku gani a kyamara ina muku zane zane da abubuwan, zai sa ku ƙara fahimtar abin gabaki ɗaya. So wannan dalili ne yasa waɗanda muke yin live da suna wato VIP ɗina, na musu voice na ce insha Allah, na musu voice na ce musu insha Allah muna nan tafe akan fara yin live akan wato strategy za su ringa using suna samun kuɗi a market. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, wannan shine entry nawa akan 2010 zuwa 2009 na shiga wato entry ɗin nan nawa, na ce musu buying a 2009. So daga 2010 yanzu muka, okay sorry, yanzu idan muka duba kasuwa za ku ga cewa gashi nan since entry namu na farko was which is around this level, wato nan wajajen kasuwa bata ƙara yin koda kuwa wato sama ba, which is around this level, kun gan shi. So tun daga nan da ta zo nan wajajen, wato shine 2010, yanzu kun gani gashi nan tun daga ta lashe wajen kasuwa ta fara yin dropping, wanda up to now gashi nan kuna gani a gaban idon ku, gashi nan tana ƙara yin dropping. So wannan ɗaya ne daga cikin yanayin yadda muke gabatar da wato tafiyar da abubuwan mu na sha'ani wato na forex market. So ga duk wanda yake da ƙorafi ko kuma yake tunanin wato ba mu san me muke ba ko kuma abin da muke koyar da su is not good, ba sa iya su fahimce shi, ƙofa buɗe take. You have a full trial na wato one week, ka zo ka tarar in abin da muke yi ba za ka samu, ba za ka benefit a cikin shi kuma ba za ka samu kuɗi ba, I will refund your money with whatever amount you pay for. Insha Allah zan maida ma da kuɗinka domin ya dawo zuwa ga asusun bankinka, domin ya zama na cewa ka gane cewa ba mu san me muke ba ko kuma ba wannan ba. So I know what I'm doing and I know what I'm giving to you guys. Na san abu ne which is very very beneficial to you. Akwai mutanen da they are making more than $10 daily with just starting off. Sun fara da $50 ne and they are making $10, which is kun ga idan week ya zo they have doubled their money, which is very important da ya kamata in faɗa muku. So forex trading, kamar yadda na bayani a baya, ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi ku ringa samun kuɗin ku idan muddin kun iya trading. Idan mutane da dama su samu, to me yasa ka ce forex trading, me yasa ka ce za a ringa samun kuɗi alhalin wasu na faɗuwa? Yes, of course wasu na faɗuwa, but idan ka san me kake a foreign exchange kamar irin su forex trading, you will never lose in the market. You always be making profit. Lose ɗinka is very very minimum. Akwai wani student na wanda ya tura mun ya ce, "Oga, I'm very sure yadda kake ba mu wannan signal ɗin, bari na tura muku shi ku gani." The signals is 99% accuracy. So kun ga it's a very good thing da ya kamata a ce na faɗa muku dama kun gane mai kun iya amfani wannan ɗin shi. So kamar yadda kuke gani shine wannan signal group ɗin nan nawa, kamar yadda kuke gani wannan shine. So gold ne gashi nan tun daga lokacin da na ba da shi up to now sauka yake. So na ga yanayin movement ɗin, na san cewa mutane da dama idan ka ba su signal ba za su yi moving stop loss ɗinsu da entry point ba. Idan aka samu kamar abin da ya kai 70 pips zan ce musu, ko 50 pips zan ce close, su closing now su ɗauki ribar su, which is a good thing da ya kamata a ce sun sani kuma sun ɗauki profit ɗinsu. So it's very important. Shi yasa na ce they should close. To kun gani up to now dai ga gold nan yana yin ƙasa ƙasa. In muka je muka duba har da BTC za ga cewa shi ma ɗin ƙasa yake yi, ga abin da yake faruwa nan tare da shi. So up to now dai BTC muna tunanin cewa zai ci gaba da yin ƙasa ɗin nan ne. Yau akwai wani news da ya afku, which is Joe Biden ne speech, wanda speech ɗin shi ya influence a market sosai da sosai.
Wanda ko ga market ɗin gashi nan tana kwaranya zuwa wato ƙasa. Duk wani abu na dollar, dollar ta yi strong, shi yasa take janye dukkan wani abu yana yin ƙasa. In dollar ta yi strong, bari na faɗa muku wani abun da ba ku sani ba ma. Duk lokacin da kuka ga market kamar Bitcoin ko kuma gold ko kuma Euro USD suna yin ƙasa, abin da yake muku nuni shine dollar is strong. Because BTC is base currency while US dollar is the quote currency as of now, kamar yadda kuke gani. So the quote currency is very very strong, so it has to drag the base currency down. To shi yasa ga ana yin ƙasa ƙasa da wato market na yin ƙasa. So wannan abin shi muke kira da wato influence na wato strength, ko kuma mu ce strength na wato dollar. So if dollar is strength, za ga cewa tana jan dukkan waɗannan abubuwa zuwa yin ƙasa. So ƙofa dai abu da take ga wanda yake da so ya register tare da mu, akwai membership registration which is 30,000 naira. Idan kuma kana so ka zama na full time membership ne, so za ka biya 50,000 naira, which is nan gaba kaɗan za mu mai da shi ya kai 100,000 naira. So take advantage of it now, saboda da zarar mun fara yin live, mun buɗe office ɗin, mun fara yin live, it will go back to $100. Amma yanzu waɗanda nake da su na ce musu they should be ready, su zama cikin ready, saboda za mu fara yin abubuwa, muna tura musu bidiyoyi wanda za mu ringa yin shi live, suna kallon mu, muna tuttura komai da komai har sai su kai matakin da sun ƙware, sun iya komai da komai yanda ya dace. So wannan kenan. Ga duk waɗanda suke so su ringa samun dukkan waɗansu abubuwan, za su iya su yi joining ɗin Telegram ɗinmu na free trial. Daga nan ma za mu rinka sa update akan duk signal ɗin da muka bayar daga yanzu ya zuwa ga profit ɗin da aka samu da yardar Allah. So only signal muna ansan only 20,000 naira ne, which is monthly subscription, wanda kuma next month zai koma 30,000 naira. Only waɗanda suke cikin membership ɗina ne za su rinka biyan 20,000 naira a matsayin wato signal. Idan ka biya 50,000 naira, za a ma discount ɗin 10,000 naira for the rest of your life, saboda kana mai kai paying ɗin membership namu. Sannan kuma signal ɗinmu za mu koma 30,000 naira, saboda mun san me muke bawa jama'a, mun san kuma accuracy ɗin signal ɗinmu. Da zarar mun bayar, insha Allah it will hit take profit. Abu ne cikin kankanin lokaci zai je hitting take profit, mutane su tashi da wato profit ɗinsu. So wannan kenan da nake so in yi bayani akai. Ga duk wanda yake da sha'awa, ko ba a buɗe take ko da yaushe muka yi display ɗin phone number ɗinmu. Idan kuna kira na da phone number, you will not get me, you only chat me on WhatsApp. Idan ma kana so kai magana da ni, kan magana ta WhatsApp, I'll call you so that we will talk. Kamar yadda kake ganin dai a waya, so wannan ka sawa data a WhatsApp ɗinka. Insha Allah if you have any question. Amma mutane abin da ba sa iya fahimta shine kada ku zo ku yi contacting ɗina WhatsApp akan wai ko kuma kuna da wata tambaya ko wannan abun. A'a, private. Idan kuna buƙatar duk wani abu, private is premium. Za ka biya ne sai a koya ma da abin da kake so, saboda abu ne wanda zan tattaro hankali na in dawo zuwa gare ka, in bata lokaci na, in dawo in ce to kai zan koya ma wannan abu. So shi yasa abin da ya kamata ku san is very important. Duk lokacin da kake son attention ɗin wani, kamar ma mu da muke ko da yaushe muna da student da yawa, in kana son attention ɗin mai dawo zuwa gare ka, you have to pay for the services. Sai attention ɗin mai dawo gare ka, muga cewa mun koya ma duk abin da baka samu ilimi akan shi. Sannan kuma kana da magana ko kuma kana buƙatar wani business tare da mu, kai mana magana, insha Allah we contact you. Za mu kira ka a waya mai magana da kai, mu kira ka ta WhatsApp mai magana da kai, mai komai da komai. So ita ma din da wannan line, insha Allah zan buɗe shi very soon. Duk lokacin da na fara yin business ina da business ina ya fara kankama, za mu buɗe shi. Akwai ma wasu abubuwa da dama, akwai wasu project da za mu kakkawo muku waɗanda they are very important, waɗanda za su ba ku kuɗaɗe sosai da sosai kamar yadda kuka sani. So ni ne naku har kullum Abdul Sa'ad, wato wanda kuka fi sani da Sa'ad Forex. So insha Allah akwai abubuwa waɗanda za mu kawo muku waɗanda na ci gaba. In Allah ya so, arewa wannan sai an samu millionaires, sai an samu billionaires waɗanda za mu zo ko da yaushe ana siyan kadarori, ana yin abin da ya dace. So wannan kenan. Da wannan nake cewa sai an jima. Trading happy trading, bye bye. Kar ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan wani information da zarar mun ɗora. On trading happy trading, bye bye.